Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yake jiya cikin luɗufin Allah mun yi bayani game da addu'a ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yau kuma sai na ce to bari mu sake dubiya zuwa ga addu'ar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, wadda ita wannan addu'a duk da kashi biyu ce, za mu zo ita duka guda biyu, wanda shi Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya yi addu'o'in nan bayan manyanci ya same shi, shekaru sun riga sun je gaɓar da ma ba a tsammanin haihuwan ma gabaki ɗaya. Shi ne ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala: wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Annabi Zakariya alayhi salatu wasallam yake cewa rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tazarni fardan, ya Allah kada ka bani ni kadai wanda bai da wanda za su magaji. Wa anta khairul warithin, alhali Allah kai ne fiyayyen masu gado, masu maiwa, domin da ƙarshe duk mun mutu komai Allah zai gaji komai. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai amsa mishi wannan addu'a. To kafin mu je zuwa ga amsa addu'ar, a nan gabar rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, shin zaka iya ɗabbaka ta akan wasu abubuwa da kai ganin kai baka da su? Eh mana, eh mana, zaka iya mana. Zaka iya cewa rabbi la, harka kasuwa kake, ana sayan kayan kowa ba a sayan naka, sai rabbi la tazarni fardan wa an, ya duk sauran su yallaɓe alhaji wani duk suna ciniki, ni ba na yi. Rabbi la tazarni fardan wa anta, wani in yi noman shi yana ci gaba, kai baka ci gaba. Rabbi la tazarni fardan, Allah karka bani wanda in nayi ba zan dace ba. A cikin komai na rayuwarka wanda kaga cewa okay, ga wasu duk sun samu, kai Allah bai baka ba, so zaka iya tawassuli da wannan niyya ce: ya Allah karka bani in zama fard, ni kaɗai ne wanda gashi kowa yana harka ni bana yi. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. A'a, miji ne duk ga su sun samu, ke kuma Allah ya kawo jinki. Rabbi la tazarni fardan, ya Allah karka bani ni duk sun yi ban yi ba. Yi komai zaka iya amfani da wannan ka yi tawassuli, sai Allah ya karɓa maka. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Sai Allah sai fa muka karɓa masa, ke ma kai ma duk in kun roƙa sai Allah zai karɓa maka. Sai muka bashi Annabi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa mahaifin matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Su fa Annabi Zakariya da matarsa masu tsere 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 ne, masu tsere ne wurin aikata ayyukan alheri, kuma ga suna roƙon Allah ragaban da tsoro, kuma ga su khashi'in, masu tsoron Allah ne. Bayan nan za mu iya duba mu ga yadda kuma a can cikin suratul Ali Imran, wannan cikin suratul Anbiya ne, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hunalika da'a Zakariya rabba. A haka nan ma dai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Ubangiji. Me ya roki Allah? Ce qala, sai ce qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ce ya Allah, rabbi habli, wannan kuma addu'a ita kuma musamman ga wanda yake neman shiriya ga 'ya'ya, yake neman albarka ga 'ya'ya, yake neman haɗuwar kan iyali, to wallahi wannan ba ƙaramin addu'a ba ce. Domin ita duk inda ka ga habli ta zo, tana zuwa ne da cewa kana neman Allah ya maka kyauta da wani abu na musamman wanda kamar yake da musa'ab, yake da wahala, kamar abu wanda yake da wahala, amma darajar amfani da sunan wannan sunan Allah na Wahabu, don kamar sunan Allah ne Alwahabu misali, to suna ne wanda Allah yake bada abu a gabar da ake ganin abin ba zai yiwu ba.
A gabar da aka kusan za a ce kamar an yanke tsammani, lokaci ya haƙure, ba zai yiwu ba. Idan mutum ya riƙe wannan, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani zuri'a wadda take da daɗa mai albarka ta farin ciki, innaka sami'ud du'a. Sai ce ya Allah, don kai Allah kai ne sami as-sami, wanda ke mai ji ga addu'a. To me ya faru? Yana fa sallan nan sai fanadatul mala'ikatu wa huwa yusalli fil mihrab. Yana sallah sai ko mala'ika ya kira shi. To Allah ya karɓa mai addu'ar shi. Shi ma kun duba fa'un ce ta biyo wannan, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadatul mala'ikatu wa huwa yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka, cewa lalle Allah yana maka bushara bi Yahya, da ɗan ma sai da aka ambaci sunan shi, har suna Allah subhanahu wataala ya sanya mata. Kuma musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. To ku duba yadda ita tasiri ita idan ana neman shiriyar yaro, wannan busharatan ga wanda ke da matsaloli na 'ya'ya ne, haɗin kansu ne, lalacewa su ci gaba da wannan addu'a, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ka riƙe wannan, Allah zai shirya maka 'ya'yanka, Allah zai shirya miki 'ya'yanki. Wannan su ne ainihin saƙon da ke ciki. Amma a wancan na farko, abin da muka fi ishara gare shi shine bayan idan misali an samu rashin haihuwa, za a yi ambata Allah da wannan addu'o'i domin a samu. Kuma in Allah yadda Allah ya kaddara, za a samu masu albarka. Sannan da ƙarshe abin da ya kamata ku lura da shi, wancan rabbi la tazarni fardan, za ka yi tawassuli da shi bisa tsarin da muka yi ishara zuwa gare shi. Kana gaya ma Allah wa anta khairul warithina. Insha Allah yadda Allah ya amsa ma Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, kai ma ke ma Allah zai karɓa muku. Allah ba mu 'ya'ya masu albarka. Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka albarkaci ƙasarmu Najeriya. Ya Allah ka kare mu daga dariyar maƙiya. Assalamu alaika ya Rasulallah.